Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa sama da mutane miliyan 7 ne a Sudan ta Kudu ke fama da matsananciyar yunwa sakamakon matsalolin tsaro da na jin ƙai da ƙasar ke fuskanta. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce adadin, wanda ya kai miliyan 7.300, wanda ke wakiltar kusan rabin al'ummar ƙasar, na cikin tsananin buƙatar agajin gaggawa sanadiyyar halin da suke ciki. Kamfanin dillancin labarai na AFP ya ambato shugabar Hukumar Abinci ta Duniya Mutinka Chimuka a Sudan ta Kudu na cewar matsalar yunwar da ƙarancin abinci na ci gaba da ƙaruwa a ƙasar, musamman a tsakanin yara 'yan ƙasa da shekaru 5 da mata masu shayarwa. A cikin wata sanarwa da hukumar ta WFP ta fitar, ta ce lamarin ya tsananta kuma yana buƙatar taimakon gaggawa don ceto rayukan waɗanda abin ya shafa, inda ta yi la'akari da yadda yanayin ya haifar da barazanar rashin abinci ga mutane kusan 12,000 a jihar Jonglei. Sudan ta Kudu ta ci gaba da fuskantar rikici tsakanin dakarun gwamnati da 'yan tawaye, yayin da ƙasashen duniya ke kira don ganin an samu daidaito da kuma samar da damar shiga da kayan agaji zuwa ƙasar. Amurka ta tasa ƙeyar wasu 'yan asalin Yammacin Afirka ta Yamma zuwa Ghana, kamar yadda wani lauya da ke da hannu a lamarin ya shaidawa manema labaru. Shugaban Amurka Donald Trump ya ci gaba da aiwatar da tsauraran matakan hana shige da fice, ciki har da korar mutanen da galibi ake shirin ba su izinin zama a Amurka ƙarƙashin gwamnatocin da suka gabata. Sannan yana amfani da wasu yarjejeniyar da suka baiwa ƙasar damar tura mutanen zuwa ƙasashen da ba su da alaƙa. A shekarar ta gabata ne Ghana ta karɓi baƙuncin wasu 'yan ƙasashen Yammacin Afirka na wani ɗan lokaci kafin tura su ƙasashensu, ciki har da mutanen da jami'an hukumar shige da fice ta Amurka suka gano kan iya fuskantar tsangwama a ƙasashensu na asali. Ita ma dai ƙasar ta Ghana a baya ta zubar da wasu 'yan gudun hijira a maƙwabciyarta Togo ba tare da gamsassun takardu da suka kamata a same su da su ba. Ya zuwa yanzu dai ba a san takamaiman adadin mutanen da Amurka ta kore su zuwa Ghana ba, amma wani lauyan mazaunin Amurka da ke da alaƙa da ɗaya daga cikin shari'o'in korar, Madiya Yon, ya ce baƙin sun isa Ghana a ranar Alhamis. To sai dai hukumar shige da fice ta Ghana ba ta amsa buƙatar kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP ba bisa neman samun sahihan bayani game da saukar mutanen ba.
Iran ta bayyana cewa ba za ta amince da wata yarjejeniya da Amurka ba sai an tabbatar da kare muradu da haƙƙoƙin al'amuranta tare da janye takunkuman tattalin arziki da aka ƙaƙaba mata. Shugaban Majalisar Dokokin Iran Mohammad Bagher Ghalibaf ya ce Tehran na buƙatar a soke takunkuman Amurka tare da sakin ƙadarorin ƙasar da aka daskarar a ƙasashen waje kafin a ƙulla wata yarjejeniya. Wannan na zuwa ne yayin da ake ci gaba da tattaunawa tsakanin Iran da Amurka, duk da rahotannin da ke cewa Washington ta tabbatar da sabbin sharuɗɗa ga Tehran domin cimma matsaya kan batutuwan da ke tsakaninsu. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa Iran ta tabbatar masa da cewa ba za ta mallaki makamin nukiliya ba, ko ta hanyar ƙerawa ko saye daga wata ƙasa. Trump ya ce wannan na daga cikin muhimman batutuwan da ake tattaunawa tsakanin Amurka da Iran domin rage rikice-rikicen da ke addabar yankin Gabas ta Tsakiya. Rahotanni sun nuna cewa ɓangarorin biyu na ci gaba da tattaunawa kan yiwuwar cimma yarjejeniya, duk da cewa Amurka na nema a ɗauki tsauraran matakai kan shirin nukiliyar Iran. A wata hira da tashar Fox News, Trump ya jaddada cewa an samu tabbacin Iran ba za ta mallaki makamin nukiliya ba. Rahotanni daga majiyoyin diflomasiyya sun bayyana cewa Kwamitin Sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya zai gudanar da wani taron gaggawa bayan buƙatar da Faransa ta gabatar, sakamakon ci gaba da rikicin da ke ƙara ƙamari tsakanin Isra'ila da Hezbollah a kudancin Lebanon. Sojojin Isra'ila sun samu nasarar ƙwace sansanin soja na Beaufort, Wani muhimmin sansani mai tarihi da ke kudancin Lebanon, bayan wani farmaki ta ƙasa da suka ƙaddamar a yankin. Ƙwace sansanin ya biyo bayan kwanaki da dama na fafatawa tsakanin dakarun Isra'ila da mayaƙan Hezbollah a garuruwan da yankunan da ke kewaye da sansanin. Majiyoyin tsaro sun bayyana cewa wannan ci gaba na iya ƙara dagula yanayin tsaro a Gabas ta Tsakiya, yayin da ƙasashen duniya ke ci gaba da kira da a dakatar da tashin hankali tare da komawa kan teburin sulhu. A halin da ake ciki, ana sa ran taron gaggawar Kwamitin Sulhu na MDD zai tattauna hanyoyin da za a bi domin rage tashin hankali da kuma daƙile yiwuwar faɗaɗa rikici zuwa wasu yankuna. Haka kuma taron zai zo ne bayan wani taron gaggawa na ƙasar Romania ta nema sakamakon faɗuwar wani jirgin sama maras matuƙi a kusa da iyakarta da Ukraine a daren 28 zuwa 29 ga watan Mayu. Masana harkokin siyasa na ganin cewa ci gaba da ake samu a Lebanon da kuma sauran rikice-rikice da ke faruwa a yankin na ƙara nuna buƙatar gaggauta matakan diflomasiyya domin tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a duniya.